Masu kallo, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Ado Funtuwa, kuma muna nan a filin fafatawa wasan da mai kama da faɗa, inda a yau kuma nake tare da Kafi Ɗan Bici Dambe.
Wani ɗan Bici ne.
A ga ka sunan da gabatar masu kallo da sunanka ko ka buɗe baki, saboda ban san in ga ka sha ganin nake interview ko ban so in ga ɗan dambe jikin shi na sanyi. Kalli yan kallo tukunna, ga mun sunanka.
To, assalamu alaikum yan kallo gurin arewa gurin waɗa. Sunana Kafi Ɗan Bici Dambe.
Yawa. Ka aka ake ce maka? Me sunanka da gaskiya amma?
Shaibu.
Shaibu. Kafi Ɗan Bici. Ka yi sunan shi?
Ɗan Bici ba gawa ɗan
Bici. Eh, shi ce Kafi Ɗan Bici, ka yi sunan shi ko?
Ya yi sunan shi.
Ga wata ma da kanka sai ka ji kuma za mu ji inda aka samu wannan suna da wato kusan yau zan iya cewa na kawo ka ne, amma kusan akan Kafi Ɗan Bici za ta karkata. Ka gaida masu kallo to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyayen gidanmu na waje da na gida, ƙasashe duka, muna kuwa fatan alkhairi. Muna gaishe da kowa da kowa.
Cikakken sunanka?
Sunana Awwalu Sirajo.
Wanda ake lakabi da Ɗan Bici.
Ɗan Bici.
Ɗan Bici, ga yaron tun da Kafin Ɗan Bici ya shigo.
Eh.
Wallahi sai gaba ɗaya ni kaina da yake zai za ku ina ganin ka. Da ni ba na ji kana ba ne, sai sun ce ba dai duniyar social media sai da gani Ɗan Bici. Sai Kafi Ɗan Bici. Wasu suke ganin kamar cewa ba laɓewa kai ka fasa yanzu ka turo Kafi Ɗan Bici ya kirji ka.
Dan
Ga wa 'yan kallo ya magana take ne.
To, dan ban duka aka tattara aka ban mai.
Eh, yawa.
Yawa. Ni shi ne mai lokacin.
Yawa.
Ni rakiya nake.
Yanzu rakiya kake yi? Ina samu Kafi sun Ɗan Bici? Kai ka samu ko kuma a'a ya aka, me yasa ina?
Ba ya sa kanshi ba, ni na sa mai. Saboda in muna aike shi wani zubin yana nuna kiwa.
Eh, bai san.
Kawai eh, amma da aka jira ce mai kai ka dan mutu zo. Kawai ya ji daɗi a ran shi, sai ga ya je aikin baka baka ya je ya dawo.
Yawa.
Kawai ina ga makaɗa su Baba Audu kawai suka bi da suna haka.
Kafi Ɗan Bici Dambe.
Sai kuma ya zo ya fi da ɗin, amma ba fa dan ba ba.
Haddan man duka.
Kaji, me ya jawo ra'ayinka ka fara harkar dambe? Me ya jawo ma sha'awar dambe? Na farko abin da za ga masu kallo kenan. Me ya jawo?
A kawai ra'ayi na ne ya jawo ni.
An ce da ma kai mahauci ne, gidan mahauta ka taso ko? Me yasa duk ga 'yan dambe nan gabaki ɗaya, akwai su irin su Alƙanin Bello, akwai irin su Ɗan Banza, wato Ɗan Banza, akwai Dogon Ɗan Banza, akwai irin su diga mata, duk ga su nan, amma sai ka zaɓi Ɗan Bici?
Ai, ra'ayi kowa da ra'ayin shi.
Me burge ka dangane da damben Ɗan Bici da yasa kake son, ko in ce ka zaɓi damben, irin salon damben shi ne ya burge ka, ko irin mu'amalar shi da mutane? Ga yawa 'yan kallo, ina so ka buɗe baki ne, ba wai sai an je filin daga za ka buɗe baki ba kake ana so ma ga yawa duniya gane ta gane ko kai waye. Me ne yake burge ka da dangane da Ɗan Bici wanda yasa ka ɗauki sunan shi ko kuma ka zama shagon shi?
A kawai ra'ayi na. A kawai.
Ba dan bace ta burge ka ba?
Hadda dan bato mutum inda ya shiga dambe dan baya ya burge shi ne shigo.
Dan bace ta burge ka?
A'a, ni kawai ra'ayi na ne yasa na zama shagon shi.
Amma kila ko wani abu da ya ja ra'ayinka, kila yake burge ka da shi, kila sauƙin kai ko bai faɗa ko kuma wani abu makamancin wannan, dole akwai wannan gamu.
A kawai ni dama ko tun da na taso muna tare da shi. Ina zuwa gurin shi muna abubuwa, kawai na shigo dambe na zama shagon shi.
Dan Bici, an buga dambe a baya, barin dawo kan damben ka. Dan Bici, ka sha fama, ka taso kana dambe, kai ma mun sani duk lokacin da ke bin kama a hira da kai kana gudu. Shi yasa mutane masu kallon bari ga muku wani sirri. Dan Bici mutum ne wanda bai so ana hira da shi, bai so yana fitowa a media tsawon lokaci. Shi yasa kila da yawa wasu suka ce ban san waye Ɗan Bici ba, yasu kafin Ɗan Bici. In ba gidan nan ma kake zuwa ba, in iya kallon ka a social media ne, ba lallai ka gane waye Ɗan Bici ba. Ɗan Bici mutum ne wanda bai so a hira da shi, bai so yana yawan magana. To da haka Ɗan Bici, bari mu tattaɓa wannan abin da ya shafi harkar dambe. Menene a dambe wanda ka yi wanda kullum yake burge ka, wanda ke kisa ne da kai, wanda baka taɓa san zaka wannan kisan ba, kai wannan kisan?
Ai da gasan zuwa kisa zuwa take.
Eh, wani ne wanda Eh, wanda
Ai baka taɓa zato ba. Akwai kisosin da ne wanda na ji daɗi a raina da yawa suna
Wanda suna nan, wanda manya manya nake so ga maka guda biyu.
Manya manya.
Eh.
Ma guda biyu.
Eh.
Akwai kisan da nawa Bago Ali Kawoji a Kano. Akwai kisan da nawa ta Ebbe a birnin Kebbi.
Duk gurma ɗan.
Duk gurin mala.
A birnin Kebbi kuma?
A birnin Kebbi.
Eh, zaka ji daɗi.
Ina alfahari da wannan kisan da nawa a watan biyar a birnin Kebbi. Saboda dan ban gaskiya na samu alheri ba ƙarya. Saboda lokacin kuma yana kan ganiyar lokaci a birnin Kebbi, so ake a buge shi. Ya zo muka yi dambe buge ni.
Na dafa haka wajen ja da baya ne ma na dafa, amma da zo waye gari mun fansa, wallahi da na buge ya kusa tashi, wallahi bai dawo ba wallahi.
Kai wannan batun dama abin da ake so kenan, naka ɓangaren kenan. Wani ne aka maka wanda ba za ka manta ba, wanda ya tsaya maka are kisa?
Ne bayan da mutum ɗaya ne a raina ba gwamnati ta fasara. Na rantsi da Allah shi kaɗai ne a raina ba wannan.
Ne maka?
Gaskiya akwai wata kisa da ya mun kwanan nan ma a Babura, ko sati ba ba, ita ce kawai a raina.
A Jigawa?
A Jigawa, kuma Allah ya da kama baggarin nan kan ya baggarin nan dai. In Allah ya na rama kisan nan. Allah ya.
Ka faɗa miji yana da be, kana kuma alfahari da mun shi. Dan gaya mun kisa ɗaya ko biyu wanda ya tsaya ka ƙara alfahari da shi a zuciyarka cewa eh, wannan yaron ka ne wannan kisa, kuma eh lalle yaron me yi ne kisa ne.
Ni ba wai kisan da yayi nake alfahari ita ba, kawai ni ƙoƙarin yaron da kwazon shi kawai ne shi ya burge ni. To wannan ga filin nan ba shi ba, ko kafi shi zai nuna ƙarya ne da ɗaya ce zai fito ka bugai.
Yana hawa zara kenan.
Yana hawa zara, amma ni ban ce ringa hawa zara ba gaskiya, dan ya taso da quality shi.
Yawa.
Dan ya tun yanzu aka mai hanya kaga akwai matsala.
Ka ji abin da ya ce? Wai bai ce ka yi na hawa zara saboda ka taso da quality ɗinka. Wanda maka taɓa yi dan bici, wanda ka faɗa bici wanda ya baka wahala, wanda baka manta da shi ba. Kila zara ce ka hau ko kuma sa'an ka ne ya mun ɗan kallo su ji wanda ba ne wanda ya baka wahala da ka taɓa yi, wanda eh ka ji ranar kamar da baka bar dambe, wanda ba ne.
Kai, gaskiya ni babu shi.
Baka taɓa damben da ka ji cewa ka sha wahala ba?
In taɓa damben da dambe ya fita ni dai daga raina ba.
To amma wanda ka sha wahala ba ka ji cewa ka wahala a damben.
To shi dambe kaga dole in dai kai dambe za ka buga fa za a buge ka. To duka ai wahala ne. Kowane dambe ma ana shan wahala.
Wanda ka fi to wanda ka fi buguwa, ai wanda ka fi buguwa nake so.
A ni wallahi wasu wani.
Amma da shagon jirgi.
An ce akwai wanda da kai da shagon jirgi.
Ai.
In ji dan bici, a ce akwai wanda manka da shagon jirgi.
A shagon jirgin banza ni wannan awa wannan mai ya isa ya mun. To kawai tun da muka fara dambe da shi wajen damben mu takwas ma da shi haka. Ba su taɓa kisa ba, kullum sai dai mu fito uwar watsi da shi a raba mu kullum. Ai amma a wani zubin ma muka bai kama ni ban kama shi ne mu kamo wani dan bai wani zubin kuma sai zo mu kama shi.
Me za ka ce masoyanka a gurguje?
To wasu yana kudu da arewa da gudu maɗa, ina yi wa kowa fata alkhairi. Duk wanda ya zo kuma nan gidan, Allah ya maida shi gida lafiya.
Dan bici, me saƙonka ga masoya?
To mu dai mutane iyayen gidanmu haka suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, saboda ina alfahari gaskiya da yaran nan yanzu da irin mutane da daga suna son yaron. Kuma gaskiya ga mai ma fara bin malamai kawai dai kwarjini ne daga da aka haife sa da shi. Ka san wani ana haife da kwarjini ko baya zuwa gurin malamai. To kawai ni ina alfahari da abun nan da na ga mutane suna yabawa da yaron. Wallahi Allah kawai ne abin yake ƙara burge ni da yaron.
Masu kallon mu, ina godiya. Suna Abubakar Adam Mutuwa, mu kasance da ku a tattaunawa ta gaba. Bisalam.